Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ban ci ba. Dan ke na siyo. So ki ci gaba da ci.
To ai ko da ma dan ni ɗin ai za mu ci tare ko, saboda zai fi daɗi.
Kin ga, na ce ba zan ci ba, ki ci kar ya huce. Ba ki fahimci me nake nufi ba ne? Haba.
Gaskiya da matsala to a cikin gidan nan.
Kin cika yawan jan magana. Abu ɗaya simple arithmetic kin kasa fahimta. Na ce miki ba na ci na ƙoshi, dan ke na siyo wannan, in ina son in ci ai zan ci. So amma wannan dan ke na siyo. Please, dan Allah kake takura mu. Dan Allah ki ci gaba da cin abinci kawai. Ehe.
Mai gida, akwai matsala a gidan nan, kawai dai ba za ka gaya min ba ne.
So Hajiya, sakamakon binciken da muka yi mun tabbatar da cewa wannan yarinyar ba wani abu ne yake damunta ba illa tunani.
To.
Da haka babu wani abu da za a iya rubuta mata, kawai ta daina tunani. Amma tun da kin ce wani lokacin ƙirjinta yana ɗan yin zafi.
Tana kuka da ƙirji likita. Ƙirjinta yana zafi, haka za ka ga ko da yaushe a cikin kunci take yarinyar nan.
Tunani ne, tunani ne. So za ka je ta ɗan sha wannan juice ɗin. Wannan shine kati likita ya ba da dama.
Yanzu Dr. Buba, yanzu wannan shi kadai za a bata? Taimaka min, yarinyar nan ita kenan nake da ita likita. Ana cikin damuwa. Yanzu wannan shine kawai zai wadatar da ita?
Ai da ta daina tunani shikenan. Ba wani abu da yake damunta in banda tunani. Duk gwaje-gwajen da aka yi ya tabbatar mana da cewa tunani ne ya haifar da wannan matsala. So da haka in ta daina tunani shikenan za ta samu lafiya.
Shikenan.
Ni zan koma.
Na gode likita. Na gode. Allah ya ja da rai. Allah ya kare. To shikenan.
Ni zan koma asibiti.
To godiya nake.
So akwai wani abu kuma sai ki yi amma dai ta daina tunani kawai.
Sai To.
In ta daina tunani wannan abin zai wuce.
To shikenan.
Shikenan.
To madalla. Na gode. To wannan al'amari so tunani ya ƙi yiwuwa mutumin da an raba ma mutum da tunani. Sai ta kwatanta ɗan rarragewa, sai dai ta rage tunani, amma tunani ai ba zai yi a rayu ba tunani ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya ta barka da.
Yawa.
Yawa, yayi.
Man Ali.
Ai lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha
A nan da ni na dawo da shi shiga.
To ba laifi.
Eh, na wanke rubutun kuma alhamdulillah.
An sha.
Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sai dai shiga ta ina da wata damuwa ne dama. Kuma abin da har ya kai ga dole dai sai dai na zo na yi tambaya. In kuma yi nemi shawara a gurinka. Wata kau shiga fata ba komai ne ke damuna ba. Face matar da na aura. So bayan an yi auren sai in ji ana cewa irin dai maganganu ake min alamu akwai lauje cikin naɗi. So daga baya sai aka same ni cewa matan da na aura, kafin na aure ta an taɓa zubar mata da ciki. Kuma tun daga lokacin da na samu wannan labari sai na fara zarginta. So wannan ne yasa na ce bari in zo in nemi shawara menene hukuncin addini akan wannan damuwa.
A zamanin na yanzu idan ka ce za ka kula da maganar mutane, to addinin naka ma da kake yi ba za ka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Mataka tsarkakakkiya ce.
Na.
Kada ka yarda ka ajiye wata magana a zuciyarka makamanciyar irin abin da mutane suke faɗa. Dalili na a nan shine yadda Allah subhanahu wata'ala ya siffanta a kama mazinaci, Da yadda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tabbatar da hukuncin da za a kama mazinaci. Abu ne mawuyaci a ce ga wani mazinaci an kama shi. Domin abin da shari'a addinin musulunci ta ce, sai idan mutum huɗu sun zo sun samu mazinaci da mazinaciya suna zina, turmi ya taɓarya. Idan uku suka gani ɗaya bai gani ba, hukuncin da za a yi musu na ƙazafi ne.
Na'am.
Sannan kuma sai in shi wanda ya zina da bakinsa ya yi furuci su huɗu, shi ma kuma a gaban kotu
Na'am.
ya tabbatar ya yi zina. To sannan za a iya yin hukunci da mutum ya aikata zina har ma ya yi ciki an zubar. To wannan duk maganan ganu da mutane suke yi ba sa kan tsari. Allah baya son tonan asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son tonan asiri. Shari'a addinin musulunci ba ta son abin da yake na tozalta. Ala ayi halin ko da wani lokaci abin take nema rufin asiri take nema. Saboda haka kawai matarka bata aikata komai ba. Dalili shine in ana son a ce ta aikata sai in ta yi furuci da bakinta a gaban kotu. In ana son a ce ta aikata sai in an samu shaidu guda huɗu sun same ta turmi da taɓarya da wanda yi mata.
Na fahimta.
To kaga duk wannan abu ne da ba zai samu ba. Saboda ka shari'a addinin musulunci ba ta yadda a riƙa jifan mutum da mummunar magana ba domin babu ita. Matarka lafiya kalau take, wannan abin da ake faɗa ba ta yi ba, kuma sannan ma kuma ba a yi shi ba. Domin in an yi shi shari'a tana neman hujja da dalili suna ina?
Gaskiya ne.
To kaga babu. Shi isa malamanmu na addinin musulunci Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Akwai wani littafi da ake kiransa Fiqhu wa Sunna. Malamai sun iya bakin kokarinsu. Wannan malami ya taimaki addinin musulunci sosai. Halali ne a cikin shari'a addinin musulunci mace da cikin ta ma ɗaura mata aure. Ta auri wani ma. Saboda me? Saboda abin da shari'a addinin musulunci ba ta so to nan asiri da tozalta. Yanzu idan aka ce wannan abin da aka faɗa din an tozalta shi, sama an yi shi, aka tozalta wannan abu aka sa shi a duniya, ita ya za a kalle ta? Gashi tana tsayin matsayin matarka, ka fara kamar ta kallon mutum ne banza. To haka za ta fi har ƙarshen ta. Duk ɗan da za ta haifa sunan sa latacce. To shari'ar addinin musulunci ba wannan take nema ba. Matarka ba ta komai ba. Saboda haka kar ka sake dubanta da irin wannan laifi. Ni wannan shine iyakacin abin da nake gani, abin da Allah ya hore mu na shari'a zan gaya maka wanda addinin musulunci ya tabbatar.
Kin ji abin da ya faru Maryam. Kuma insha Allahu daga yau komai ya wuce. Na daina miki wancan zargi ba don kuma saboda malam ya gaya min menene hukuncin zargi a cikin aure. Kuma ki sa a ranki cewa daga yau ko dare ko rana kina a raina. Kin fahimce ni? So don Allah ki haƙuri.
To gaskiya alhamdulillahi na ji daɗi sosai na kuma yi farin ciki.
Gobe in Allah ya kai mu so nake dan Allah ina farfesu na nake taɓa yi lokacin da abokina ya zo. This time around shi nake so ki min. Saboda na rabu da cin abinci mai daɗin da ya wuce na wannan lokaci.
Insha Allahu zan yi ƙoƙari na insha Allah. Yaushe zai zo?
Ina ganin gobe zuwa wajen ƙarfe 1 na gama yanzu.
Allah kai mu.
Amma kin san me? Wannan kazar yau sai kin gaya min wani sinadari kika sa ta yi daɗi haka. Serious da gaske nake miki.
Kamar dai yadda na saba yi ba abin da ya canza a ciki.
Hello? Hadiza Gabon. Ki da mun kuɗi na. Ki da mun kuɗi na. Na fasa saki abin nan. Na fasa saki Jamila na san na gudu. No, kwana sana kuɗin hannunki. Ni ba na son wulakanci. To kwana biyu zan cire ki in saka Jamila na gudu. Ha? Ya haƙuri. Ina wannan ne.
Ba ina zuwa ke, tsaya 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 binta Shehu, tsaya. Ina kuɗi na? Ki damu da kuɗi na. Shekaran jiya aka ce kin shigo Kano, kuma yanzu an ce kin yi Kaduna. To na cire ki a fim ɗin. Na cire ki. Na cire ki. Wani kana saka. Ha, doka kwanan da yawa? Har da kina duba ta mun. To shi to ku karasa shikenan, ba komai. Na gode. Ya haƙuri. Kin san na buɗe kamfanin fim ne.
To.
Shi yasa nake magana da jaruman gaba ɗaya. Ina zuwa. Kai Adam ya Zango ne? Allah ka damun da kuɗi na kai ma. Ka damun da kuɗi na. Shi ma Adan na gaya masa ya damun da kuɗi na. Na fasa duk na cire kwafin ɗin. Eh. Ku damun da kuɗi na. Haka ake yi? Kun ce abu na biya ku. To kuma ku dinga mun wulakanci. To shikenan, to ku je ku karasa. In kun karasa sai ku bugu mun waya. Eh.
To.
Kin saka nake fama da su.
Alhaji, ya kake ta fama da mutanen nan?
To ai duk gaba duk nuna musu kin ga Adam A Zango. Ni na sashi a wannan harkar. Ali Nuhu ni na sashi a wannan harkar. Adam A Zango shi kansa nan ya zo yana ta kuka. Dan Allah ka taimake ni, ce ba komai an saka. Shine na mai da shi Kaduna. Ita kuma Jamila na gudu. A gidana ta wanke wanke ya fi sau miliyan. Wai dai sau take wai ta shiga wannan harkar, na ce je ki, an saki. Ita kuma Hadiza Gabon. Ta yanko mun shadda ya fi yaɗi 1000.
Ye?
Irin wancan irin abu na neman gindin zama. Da ta ɗauko sai wasan ce ke na ba irin wani nake so ba. Dan Allah da annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mu dan Allah ne. Na ce je ki. Shine nan na sa ta kafin nan. Yaya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
To na gama bincike duk tunanina akan waɗanda nake tunanin zan zauna da su, tunanina ya tsaya a kanki. Duk irin abin da kika mun a baya na yafe miki. Kin gane?
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu duk shirye-shiryen da kika san za ki je ki yi, ki je ki yi na aure. Kuma auren ma ba nan za a yi ba.
To Alhaji, a ina za a yi?
A wannan za a yi Tanzania.
Ye?
A can za a ɗaura auren.
Tanzania?
Tanzania, can za a ɗaura auren, a ɗaura auren. A ce Dubai kuma a bikin za a yi Dubai. Saboda haka ƴan uwanki idan akwai masu shan giya, ko wanki yana shan giya, ko duk wanda zaki ke shan giya, ki faɗa, ko Maltina ko Coca-Cola ko waye, in aka kawo sai mutum ya ture. In mutum kuma naman da yake ci, ko naman tinkiya ko na rago ko na sa ko naman jaki ko na doki,
Jaki.
Kawai waya zan yi a kawo har gida.
Alhaji?
Ke, da za a sa na gaba inda ake yanka mutane a yi miyar su, ni zan iya zuwa nuna gidan.
Allah ya Na shiga uku.
Oh.
Yanka mutane.
A gabana za a fyaɗa ka ƙasa a yanka. A yi ragada da mutane. A gabana za a yi ragada da.
Wallahi za ka sa in fara jin
Ah, yau ni ma da bacci nake ba. Ina kallon su dai kurin. A gabana za a yi ragada da ta mutane ko a yi balangu a tsire a ciki, su gashi ras a cinye su tas na kallo.
Mutanen.
To an kashe za ka yi wata magana sai a kama ka. Sai su ce za ka tona musu asiri.
To amma kai Alhaji, yanzu maganan nan da kake yi, idan hukuma ya zo ya je, ai sai a ce kana cikin su.
Hukuma ta wuce ni kuma?
Haka ne.
Kin ji ki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake zuciyarki game da wani wasu wasu ko wani abu ki ajiye shi. Yanzu ki aiko min da account number ɗinki.
To shikenan.
Za a aiko miki da kuɗi. Duk abin da kika san kina buƙata. Kawai ki aiko min da account za ki gani.
To Alhaji.
Shikenan.
An gode, Allah ƙara.
To madalla. Yawwa. Yanzu abin da ya dace.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Haji Allah.
Eh?
Barka da mu.
Na gaji da wani mu.
Alhaji, ka gane ni?
A ya kusan gani, ya kuma zan manta da kai. Ya zan manta da kai?
To, Alhaji, dama kamar yadda alamu suka nuna, duk arzikin yankin nan kusan in ce ba wanda kai ka kuɗi.
Yanzu kuma kake kai da wannan?
To shine zo a taimaka mini.
Da me?
Ko a bani jari ko kuma a sa mana aikin yi.
To. Ka gama?
Na gama, Alhaji.
Ka iya injin nika? Mai dan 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 ɗin nan. Ka iya shi?
Alhaji, na ne injin.
Ka iya shi na ce ko baka iya ba?
Sai in koya.
To shikenan. Shi kawai shi kaɗai zan iya maka.
Alhaji, ba dan wani ko
Ina filin nan na wajen filin polo?
Ina can in ka karya kwana ta wajen filin hoki?
Madalla. To nan za a je za a siyo sabon tahuna a kafa maka shi tsirara sabarin fa. Ba za a fara aiki ba sai 12 rana, ka tashi ƙarfe 2 na rana.
Haba, haba Alhaji.
Kuma za a kawo mana nika kamar gidaje 100, sai ka nike musu shi raga raga ragar gaba ɗaya. Kowa sai ka masa lukui ka bashi in ka yadda to.
To ni Alhaji, da kai mu wannan turin je ka mutum, ai gwanda ka samu da ni kawai a sai mun jaki.
Ah.
Zai fi mun sauƙi.
Lokacin da na zo gurin yarinya da na ce ina so zan aura, kai mun wulakanci kake shawa ta auri tsoho ba, yanzu me ya ka yaro gurin tsoho shi ne?
Alhaji, ni in dai batun yarinya ne, in dai zaka taimaka min da jari, wallahi na ban ma. Alhaji.
Eh?
In dai zaka taimaka da jari, na ban maka.
A wannan mu zan ni da ta wuce gurina. Jari ke so?
Jari nake so.
Jari ke so?
Eh.
To in Allah ya kai mu gobe da yamma ka zo zan aike ka karɓo wasu kuɗi. Idan ka hau mota ka ce Maiduguri za ka kai ka Maiduguri. In ka je sai ka sauka, sai ka hau mota Sambisa. Tsakiyar dajin Sambisa ko wani ɗan uwana, wani abokina Alhaji Bashari. Ka shiga, baya dawowa sai 12 dare. Ka shiga, zai ba kuɗi a cikin jaka, ka kawo min a ciki zan ware in baka naka kasa.
Alhaji, ai wannan daidai yake da ka ce in kwanta ka yanka ni.
Ban gane da Zumunci zaka raba?
Ya fi sauƙi yayi.
Zumunci zaka raba kenan?
Kuma a Sambisa?
Zumunci zaka raba kenan ko me? Matakar kana son jari, wallahi tallahi sai ka je ka karɓo wannan a gurin Alhaji Bashari. Kuma baya da sai 12 dare. Dan uwana ina tura ana karɓar kuɗin na yadda da kai zan tura jika in ba jika.
Alhaji. Alhaji.
Eh.
Dan Allah dan Annabi. Cikin matsala. Wallahi ina cikin matsala, ka taimaka min.
Zo to. Jari kai so?
Jari nake so.
To. Yau na wata 31 ko?
14.
31 ne wannan.
14.
Ma ku ci ne ko mi? Nawa ne?
14.
Yau sha nake son ce 15. Akwai abokina a barikin sojan nan. Na Yawwa, Janguza, ina Janguza, eh.
Ta ina? Ta Janguza ko kuma ta nan? Airport.
Eh to. In Allah ya kai mu gobe, ka zo 12 rana. Za a biya su albashi. Ka gane ai?
To.
Nayi ka kai kamun kuɗi na yaki. Kawai da kaji jaka biyan albashin ka ɗauko ta kawai ka yi waje. Ka kawo min.
Idan aka yi
Mana.
Alhaji, ni ai To wani Alhaji.
Ka zuwa za ka yi. Sai suna biyan albashin. Kar ka ce kowa komai ka cikin su. Kawai su roje ka kawai ka yi waje. Ka taho ka kamo zan baka jarinka.
Alhaji.
In baka so jika.
Alhaji, wannan lamarin fa kawai tura na kake kawai in je a kashe ni.
Ya za a kashe ka? Kuɗi na kuma na kashe ka? Ah! Haba.
Na gode.
To madalla, in Allah ka mu goma sai ka zo. Ka ɗan sako ƙaramar riga.
Sai dai da wani Alhaji, na gode ni.
Ban gane sai ba.
Na haƙura, na gode. Ba komai.
Shikenan. Shikenan.
Shi da arziki kashi ne, kana cikin ta ba za ka taka.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To ka buga zage ni.
A'a, ba zan zagi ba ne.
A'a,
Magana gaskiya ce.
Den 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 den. Den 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 den. Dane, dane ko. Dane, dane ko. Dane, dane ko. Ka. Den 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 den. Den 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 den. Harki, ka ji da kuɗin musa kare. Alkuran. Mu ne Ibedi, mu ne Sani Giwa, Da a can na girma, da yanzu hakan nake yi gulda ce ko kokino. Allah ya raba mu da girman kokino. Kai sauƙi. Ɗan jarida muna san jarida, sai labari muna san jarida, mu ɗebo kuɗi, mu shawo kuɗi, mu karta mu je mu muna shamuwa, mu karto kuɗi. Yaran nan ya burge ni, yake alkur'ani ya yi waƙa. Yaran yanzu sun yi shirme ne. Sai a ne maka shirme. Wallahi. Da kayan kuɗi, da nemo kuɗi, da jirgin ruwanmu yana kainuwa, da ɗebo kuɗi, da rungumo kuɗi, muna nan muna yi muna shamuwa, da shashamuwa.
Sannu Alhaji.
Yawa sannu kare.
Watan Alhaji, na ji labarin kuɗinka ya bayyana a duniya gabaki ɗaya. Shi yasa na so in baka haƙuri akan abin da ya faru a baya. Don Allah ka yi haƙuri. Na san za ka auri mata.
Kin san komai nufi ne na Ubangiji. Shi arziki nufin Allah ne. Lokacin da nake ƙari na zo na same ki kika ce ai ke ba za ki auri tsoho ba. To ni kuma yanzu gashi Allah ya yi min arziki na wuce yaron. Idan kwan sha'awa ce ki yanzu, ba wai yarinta ba, in kwan sha'awa ce ki, to na tabbatar miki sai ya soka ki a cikin jiguna. In shiru! Na auri mata nawa?
Na san za ka auri mata. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To don Allah don Annabi ni ko a ta huɗun ma. Ni in zo ba matsala, na yadda.
A ai tunda Allah ya sare min kuɗi yanzu. Bayan mata huɗu na yi, zan yi ƙwarƙwara. Ƙwarƙwarori kamar guda 60 a yi musu ɗakuna duk nan in kwana uku, nan in kwana huɗu, nan in kwana biyar, nan in kwana 10. In ta kwanaki dai. Yanda nake so, tunda Allah ya ban dukiya. To ko mai wanke wanken gidan ke ba ke saki mun ki ba.
Don Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Kin fi ishe ni. Kuma za a kar a kuntu karnuka sai ya ga ki wallahi. Wallahi. Za ka sai ko yana karya ki. Za ki bani kuma sai ko sai na cusa miki ashar. Na tantamfara miki ashar. Yagin duwa kuma duwan kura. Dan Allah in yi mata huɗu in saka ki ka saka na a cikin mata huɗu. An ƙi a saka ki a cikin mata huɗu. To yanzu ke in aure ki ma inda Allah na tuba yanzu ko kwakwalwar ta so ta sono kiyaye mun. Da ma dai za a dafa kokino ne sai in sake dinga dafa mun kokino in dinga buguwa. Allah ya raba mu da buguwa. Ke! Ke! Ayya, ta tafi, ta yi asara. Wallahi, da sai in baki ₦5 ki hau a caɓa.
Ke? Me ke faruwa? Me?
Ba komai.
Kamar ya ba komai?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Kin kwalle kara kuma yanzu na fito na tambaye kin ce ba komai.
Ba komai.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar nan anya ba ciwon hauka ba ne yake neman kama ta? Likitocin nan an yi magana su ce ba su ga komai ba. Bari ina zuwa.
Abokina, ka san wani abu kuwa?
Ina jin ka.
Wallahi abokina, na je can gidan sai yarinyar nan, na je na kuma na je, amma duk ba na samun ta har na gaji da zuwa.
Gaskiya abun babban abu ne. Gaskiya abun ya kai matuƙa. Domin yarinyar nan har a ce ka je anguwarsu baka same ta ba, to gaskiya tana cikin ɓacin rai a duk inda take. To, amma wani hanzari ba gudu ba, in har ba za ka damu ba.
Ina jin ka abokina.
Zan baka wata shawara cewa akwai wata kusan 'yar uwata, kusan ƙanwata ma zan ce. Idan har ka amince zan iya haɗa ka da ita.
A to ai ba matsala, yaushe za mu je can gidan nasu?
Eh to, ba dai nan da daɗewa ba, zan sa mana lokaci. In ya so zan taɓo ka ta waya sai mu je ka ganta in har ta yi ma.
Ka san abokina, babana ne ya matsa lalle sai na fito da matar da zan aura. To ni kuma kaga babu wanda nake zuwa na faɗa wani baƙin ciki ya same ni ko na farin ciki sama da kai, domin kai ne yadda da kai.
Gaskiya ne ka. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma tun da hakan ne, duk lokacin da ka shirya kawai sai ka taɓo ni. To yanzu ina kai ni?
Yanzu ni daga nan zan je shago ne, zan karɓo cajin wayana, na ɗan ajiye ta a nan. In an jima sai mu haɗu ko?
Umma, kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Haba Maryama, lalle albasa ba ta halin ruwa ba. Kai! Da wannan halayya take kike cewa kin ɗaukar min alƙawarin zaki ɗebe min kewar mahaifinki? Tsakani da Allah, to batta mahaifinki mutumin kirki, Allah ya gafarta masa, a cikin danginmu kaf ba wanda ya taɓa aikata irin wannan mummunan halin da kika aikata. Saboda haka tar da wannan halin naki. Wa iyazu billahi. To taya ma za a yi mijin ke taɓa barin ki zauna lafiya? Ai baki nemi zama lafiya ba, Maryama. To saboda haka dole ne ki kama istighfari da hailala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki nemi gafarar mahaliccinki idan har kina neman ki zauna lafiya, domin kin kauce daga kan hanya, kuma kwata-kwata ba irin tarbiyyar da na koya miki kenan ba. Kai!
To ya me matsalar ki? Kuɗi. Kuɗi? A'a, ba ki da matsala in dai kuɗi ne. Ai ni matsala ta a ce ban da kuɗi, to ina da su kuma na iya kashe su, ina da hanyar kashe su daban-daban. Ai ba ki da problem in dai ni ne. Kuma na ji daɗi ma da na samu wacce take son a taya da ita a kashe kuɗi. Kina son a kashe kuɗi?
Haka nake son namiji wanda baya tsoron kashe kuɗi.
Ni to bari in gaya miki, duk hotel ɗin da yake sani a garin nan, duk tsadarsa, duk girmansa, duk shahararsa, ko a ina yake, ki faɗa min zan kama miki shi.
Ina son ka.
Za mu iya sati a ciki, za mu iya wata, ki in shekara na shekara yake so in biya, zan iya biya. Ha, ni nake zuwa waje in biya na wata, zan tahowa ta ma sai ma na koma nake amfani da shi. Ni fa in dai mace ce, in gaya miki, ni kuɗi ko zan kashe su saboda mata. Ha, ni ba kake damu. Kin shirya?
Na shirya.
Are you ready?
Yes, ikon Allah, rayuwa kenan.
Allah na gode maka. Da a can baya ina cikin rayuwar wulaƙanci. Yau ga ni nan cikin jin daɗi. Duk wannan kantamiyar gida duka mallaki na ne. Kuma Alhaji ma ya zama mallaki na. Ba abin da zan ce da Ubangiji na sai godiya. Allah na gode maka Allah. Allah na gode maka.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannan.
An Faisal, kai ne a tafe? Yawwa, sannu.
Da wannan nan da rage sai sannan kuma ya ce idan da abin da kike buƙata ki bayar a rubuce, za mu je in kawo miki Allah.
A'a wallahi babu wata matsala.
Ba wani matsala?
Kawai matsalar dai bata wuce in gan shi ba.
Ke ta shi kenan, zan gaya masa.
Yauwa, don Allah idan ka je, don Allah ka ce da masu gyaran fulamba na su zo su ɗan duba min saboda na je na kunna famfon nan babu ruwa.
Ok.
Ina son ruwa ya rinƙa zuwa min sosai.
To ai insha Allah kafin in je ma ina da lambar Umar da yake masa gyara, zan kira shi zuwa duba miki.
Shi kenan Faisal, babu komai.
Ok.
To na gode.
Alright.
To Faisal, na gode.